Insha Allah, masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da ita wannan baiwar Allah matashiya, wato abokiyar Fulani. To da fatan dai muna kasancewa da wannan ɓangare cikin ƙoshin lafiya. Kuma a labarin da ya gabata, wato kashi na uku kenan, mun tsaya a gurin da ta ce bayan dai wancan tashin hankali da ya ta faruwa a ɓangaren wato can garinsu, ta ce wato ta yi ta addu'a na Allah ya kawo silan da za ta bar wannan gari, duk ko da irin kulawar da kakanta yake mata. Ta ce daga bisani Allah ya karɓi wannan addu'a domin ta koma wajen wato ƙanin mahaifinta a cikin gari kenan, wanda ta ce a lokacin da suka kama hanya ma, a lokacin ne ta taɓa yin kwanan tasha, domin dai bayan sun zo wani gari a wani state, sai aka ce kamar hanyar babu kyau, sai suka kwana a hanya. Ma'ana dai suka kwana a wannan tasha. Ta ce a kan benci ma ta kwana. Daga bisani dai bayan an tashi sun kama hanya sun isa wancan gari, wato babban gari inda ƙanin mahaifinta yake. Kuma a can ɗin ma dai kamar yadda ta faɗa an sa ta a makaranta. Ta ce to babban ƙalubale dai daga baya da ya taso shine yadda ta ga wannan ƙanin mahaifin nata tunda suka je wancan garin kakanninsa suka dawo, sai ya kasance ya fara wato juya mata baya. Ma'ana ta ce idan ta zo gaishe shi ma a wannan lokaci fa sai dai amsa a ciki. Ta ce to tun a lokacin ta ɗauki gaɓaran cewar sai ta bar wannan gida ta koma garin kakanta. Mun tsaya ne a gurin da ta ce ta haɗu da wani wanda ya santa, ya kuma ambaci sunanta, ya ce gudu za ki yi? Ta ce don Allah don Annabi ya rufa mata asiri kar ya koma da ita. Wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na uku. Yanzu za mu ɗora a shiri na huɗu. Mu'az Musa Ibrahim ne a wannan ɓangare nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Baiwar Allah, barkanki da safiya a karo na huɗu.
Barkanmu dai.
Mun tsaya a gurin da kika ce kin kwashe ina ki ina ki, kuma kin kama hanya har kun haɗu da wani wanda kike ganin kamar yana so ya koma da ke wannan gida, kuma kika roƙe shi dan Allah kar ya komar da ke. Ya ake ciki, ya komar da ke ɗin?
Bai komar da ni ba. Dan da na mishi wannan roƙon na ce da Allah ya bar ni zan tafi kaza, sai ya ce min to shikenan dai, kawai sai ya bar ni.
A wannan lokacin kin ce kuma gari bai waye sosai.
Gari bai waye sosai ba, sai na ci gaba da tafiya da wannan 1,900 kenan, sai na ci gaba da tafiya, sai na ga abin hawa, sai na ce a kai ni tasha don Allah. Sai mai abin hawa ya ce sai dai drop. Na dai roƙe shi, na ce mishi gashi gashi,
sai ya ce sai dai drop a hakan ya ganki yadda dagwai dagwai da ke.
Wallahi sai ce sai dai haka. Na ce yayi haƙuri kaza, ce dai zai kai ni a 150. Abin da sa nake lissafin kuɗin, kuɗi na ba zai kai ni inda zan je ba fa, kawai dai ƙarfin hali ne.
Ɓarawo da sallama.
Na fito, eh.
To.
Sai na rage 150, sai ya rage min 1,750 aka kai ni tasha.
To.
Da aka kai ni tasha na san zai biyo ni.
Shi wannan bawan Allah, ƙanin mahaifinki.
Eh, sai na raba tafiyar biyu. Sai na ce akwai a kai ni wani gari inda dai daga tsakanin garin da nake rana ana ɗan sojoji suna escort kamun a wuce.
To.
Sai na ce a tsallakar da ni wannan hatsarin, an kai ni wancan
wajen inda sojoji suke tsayawa suke escort ɗin, a tsallakar da ke wannan guri.
Eh, in aka kai ni na gaban akwai wata 'yar uwar mahaifina a gurin, zan sauka a gurinta. Sai in san yadda zan ƙarasa.
To.
Sai na ce to shikenan, aka na je na hau mota, na sa kayana a ƙasan mota dai na rufe, na je na ɓuya a baya dan na san zai iya biyo ni. To a wannan lokacin gaskiya na yi tunanin ko da ya biyo ni ba zan koma ba, ihu zan yi in ce shi ne, mutanen nan ne.
To subhanallah.
Abin da na yi niyyar masa kenan.
Ai ko da kin masa ba daidai ba.
Gaskiya abin da na yi niyyar masa.
Kin ƙulla a zuciyarki.
Gaskiya. Dan ban yi niyyar koma ba, ko da daɗi ko ba daɗi ni dai na tafi. Dan na san in na koma to fa sai dai wani magana, jiki kam zan ji jiki. To da in koma in ji jiki goma shi ya ji, tunda na yi niyya.
Subhanallah. Eh.
Sai aka yi haka dai, Allah dai ya taimaka ma ba mu haɗu da shi ba.
Eh, bai biyo ki ɗin ba.
Bai biyo ni ba, amma na ga wani shi ma ɗan uwanmu ne, na hango motar mu yana fita, na ga mai shi yana shigowa. Ashe wasu a lokacin tare suke suna nema na a tasha, na ce to Allah ya so ni.
Ok, an fita da ke a cikin mota.
Mota ya tashi kenan, sai na ga shigowansu cikin tasha, na ce.
Su ma a cikin mota?
A'a, a kafa, mashin ya sauke su.
Eh, ashe neman ki ake.
Za su shiga sun zo nema na, saboda sun san wannan tashar ce za ta kai ni.
To.
Sai muka wuce inda ake tsayawa a jira sojoji, muka je can. A na biya kuɗin mota 800.
A ce kuɗin motan da za a kai ki ina?
Eh, da za a kai ni wannan garin da zan tsallaka, rabin tafiya kenan.
To.
Ina zuwa na sai wannan farata ta 150.
Da shi kika karya?
Dama ita abin da nake so kenan. To za ka yi tafiya dai abin da ka gani a tasha. Ban ji kuɗi na ba fa, na siya, na sake siyan fanke na 150, da kuɗi dai rage min 500.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya a hannuna.
Kuma aƙalla dama nawa ne zaka tanada ya kai ka wannan garin naku?
A wannan lokacin gaskiya kamun ka je na ga zai iya kai kuɗin mota 3,000, so gaskiya ba zan tuna kuɗin mota ba, amma na san ya fi haka kuɗin motan zuwa.
Haka.
Aka kai ni wannan garin za mu tafi, da iko Allah da iko Allah muka iso kusan la'asar.
To.
Muka iso garin da za mu je. La'asar ba ta yi ba, azahar, tsakanin azahar ɗin da la'asar muka iso garin.
Haka.
Na san gidan wace ƴar uwan mun da zan je ɗin, na je ta ganni wujiga wujiga. Wace lafiya wace?
Ma'ana kin rage zango ne kafin ki je wancan garin, kin je wani gari na ƴan uwanku?
Kwana in kwana, in ma sako za a aika kakana a zo a ɗauke ni, in ma yaya ne.
Saboda kin san dai kakanki ba yadda za a iya ji.
Tafiya dan akwai 'yan garin da suke zuwa cin kasuwar garin.
To.
A ranan kuma ranan na gamdakatar ma ranan kasuwar ce.
Kuma kuɗi sun ƙare?
Kuma 500 ɗin ce dai a wannan ɗina.
Da ya ta ragu.
Eh, na je, ya na ganki haka kaza kaza, na ce mata ai gashi gashi, na buɗe mata dila. Na ce kin ga abubuwan da mamanmu mata min.
Ka wannan kaya da mahaifiyarki ta miki.
Wannan dai Kaya dai, na ce kin ga ai ta waiwaye mu, ga kayan da ta min, ina murna, na bata labari. Na ce shine fa aka zuba min kaza, kaga kai yaro a lokaci sai in ga dan shine aka tsane ni. Na ce gashi nan, ga kuma matar shi wace dama ai mun san ta, kasa akwai wanda dai ba a
Dama kin ce ita uwar gida an san halinta kuma ana yabo.
an san An san halinta, eh. Ai wace ce ba damuwa, ai za ta iya, amma kaga babba kenan da yaro. Ta ce to fa kwana bai kama ki ba.
Ta ce miki?
Eh, tun da kika gudo zai iya biyo bayan ki gobe. Walau ya riga ki, ke kina zaune a nan, kuma duk kunnen da ya ji ƙarya ba zai ji gaskiya ba. To ki tashi in raka ki ki tafi gida yau.
Haka.
In babba ya riga ka, abin da ta hango kenan ita a wannan lokacin. Zai ce ma a ina kika kwana, da kika fito ma baki zo gurin shi da ba, ta ce irin wannan kalubalen.
Haka.
Kin san kaka yana da zafi, ki tafi.
To.
Sai na ce mata to shikenan, to ta ce kuma kin zo ban da kuɗi.
Ta ce miki?
Wallahi.
Kuma ke kin rage zango ne dan ki samu kuɗi ma a gurinta.
Abin da yake hannunki, sai ce ya zami, ta ce za ki shiga motar kai shanu?
Ta ce miki?
Eh, na ce wallahi zan shiga. Za ki shiga motar mu je, ai wane yana zuwa daga garinmu. Ma na ce maka suna zuwa cin kasuwa.
Haka.
Ya ce mu je, in yana nan bai riga ya tafi ba sai ki shiga motar shi.
Motar kai shanu.
Gida. Eh.
Wace iriyar mota ce?
Irin a kori kura da bayan shi a buɗen nan ake ɗebo irin su shanaye a cikin su raguna masu zuwa cin kasuwa. In ɗan abin ka kada haka dai ake lodo kayan a bayan a tafi.
Haka.
Wani kuma ya zo sai da shanun shi ba kasuwa zai maida. Wani kuma ya zo siya ne zai tafi. Haka
Ta ce dan a je a saki a motan shanun.
Shiga fa motar nan in tafi, kaɓa in kuskura in kwana, na ce mu je. Da muka je kuma akwai, ka san duk inda dai akwai babba. Mun riga mun je, akwai manya guda biyu da ake dan ganin dai girman su suke zuwa cin kasuwa, sun riga sun shiga gaban mota. Sai dai wannan bayan. Ya ce anya ba zai ɗauke ni ba, na ce ko baya zan shiga. A cikin wa'innan dai shanayen, akuyoyin, mazan haka na cusa a ciki. Don bada wata in wata akuya ta ce Kaf ni kaɗai a mata ba.
Ke kaɗai ce a bayan? Akwai maza?
Karama ba, akwai maza da suka cici kasuwa suna zazzaune a ta kan mota haka, shanunsu a tsakiya da dai abin da guzurin kasuwarka. Dan wata akuya in ta bani gushi da haka dai na rakuɓe haka a cikin motar na ce ni fa sai na je gida, ko da daɗi ko ba daɗi. Sai na rakuɓe yamman nan ta haka dai muna tafiya, ga matsi, ga ina tsoron ƙahon shanu. Haka dai muka tafi. Na shiga mota, ba mu iso ba gaskiya dab mangariba.
Kuka iso gida. To kuma dama shi wannan ai ba kuɗi zaki biya ba ko?
Ba kuɗi zan biya ba. Ban biya Motar shanu alfarma ya mana, ɗan gari ne an san juna, kuma kakan na ma an ɗan sassan shi.
Motan shanu. Eh, kawai ke kakanki kawai ganin ki yayi.
Kawai bai ba su ma san da zuwa na ba, sai kaya aka waye ya zo da kaya a bako da wata irin an kaga an san ka a gari. Sai aka samu wani ya karɓa min kaya kai min a bayan keke. Kaya na ya riga ni sawa wace ne, sai aka fito gida. Yana alwalan mangariba, wacce ta zo mun oyoyo, kawai na faɗi tsabon na jigata.
Dama ga ɗan wahalan can, ka san zaman ya zo ya zama ba daɗi, kawai na faɗi. Ya kalla jika shi ta dawo a haka. Wallahi da ba na shan kunu. Ni ba ma bociyar kunu ba, ranar da na je aka kawo a kwanon sha. Waye azumi
Kika kafa kai. Kunun.
Na kafa kai, eh. Ka san mata. Ai Allah ya kyauta. Sai kakata. An je an kashe mishi jika. Wahalar da suka baki. Wannan Bai ma shigo ba, bai shigo ba, irin a hura maka kan nan.
A gaban kakan naki.
Wahalar da kika sha, sannu aka kakkare ni, aka zo dai aka zagaye ni, ina ba da labarin wahalar da na sha a hanya. Gwamma da kika dawo, gwamma za su kashe shi. Mutum ya ɗauki amana kaza, tana dai ta surutu. Ya shigo, wace sanda zuwa, bai magana ba. Da safe ta ce ki je ki gaya mishi fa. Kaman jikin mu ya ba mu wancan ɗin zai biyo bayana.
To.
Na je na ce gashi gashi abin da ya kani, ya ce Allah zai kashi, ki bar shi zai dawo. Ita kuma ta shiga ta je ta same shi ta ce kaga e ɗa ne, ita ma ƴar shi ce. Tunda dai da amana, ka a dinga ji kuna faɗa akan yara, ba a san gobe ba, faɗa da irin dai ta rufe bakin shi akan kai yayi faɗa.
Haka.
In ɗan ya zo ya bashi tunda na dawo lafiya. Kaza kaza, mai bi halin yara. Ta kashe wannan ko sai ta ce yau fa kar ki zauna a gida. Zan tafi gona ɗeban miya, ki zo ki bi ni mu je.
Me ɗiban miya?
Eh, ana zuwa yin miya a irin su rama, ka san a damina zaka je ka yo kayanka.
Kayan miya?
Irin su rama, wannan yakuwa, kuɓewa ma ana karya in lokacin shi ne a gona.
Eh. To.
Zaka je ka kawo. Sai ta ce ki bi ni mu je. Na bi ta muka je muka yo, kawai muna dawowa na zo na tadda shi a tsakiyar gida yana zaune.
Shi wannan baban naki, ƙanin babanki.
Eh. Eh, sai ke mun gorin irin ai ba gidan babana ba ne Ai da sai in tafi gidan babana.
Nan ɗin ma da kika je. Eh.
Ta ya zan zo nan ɗin, ai ba gidan babana ba ne. Sai ban kula shi ba. Za ki gamu da ni ai. Kaza kaza, shi ma dai yana ɗarin ɗarin yadda za su gamu da baban shi.
Eh.
Sai baban ma bai kula shi ba.
Yana gidan kuma yana ji.
Ɗaya baya gida lokacin, kakan nawa ya tafi yawon gonan shi. Haka dai ya dawo da yamma bai kula shi ba. Da safen da yake tunani aka gaisa normal normal, bai kula shi ba.
Bai mashi maganan ki ba.
Bai mashi magana na ba. Washe gari sai ya tashi zai tafi. Kakana ya fita ya tama tama, kakana fita ya zo ya turke ni. Na dai sha mari in ban manta ba.
Eh.
Ya dinga yi, ai eh mamankin ne take ziga ki ko? Don kun fara take ziga ki ta aiko miki ka ni sai in yi shari'a da ita. Sai in yi shari'a da ita akan ku, yana dai faɗan dai rashin gaskiya haka ina kuka bana manta. Wata mata ma ta zo ta ƙara raba ni da kayana kala ɗaya. Baƙin cikin ya haɗu min ranar na yini kuka. Ta ɗauke min wani kaya a cikin kayan da mamata ɗin ta kawo.
To me yasa?
Wai in bata. Ya mata kyau. To kai
Kawai ta ɗauke kuma ba tare da kin bata ba.
Ba tare da na bata ba, nan ma ba ana zagi na a can, ita tana ta kaya. Ta ɗauka, nan ma na yini kuka ranar sai na haɗe. Sai wannan ƴar uwan babanmu tafiyar shi kenan fa, kaga baƙin ciki biyu uku, ga ya zage ni ga ba kayana. Sai ta zo in je in ɗauki niƙa, in je in yi me, na ce ba zan yi ba. Ta ce mun ba za ki ba, ta ce ba zan yi ba, na kaina a tsefe kawai jan da za ta yi. A garin dai in ƙwaci kaina gaskiya, in an ja gashin ka ai ba zai na ja kawai ni ma sai na mangare ta gaskiya. A garin in ƙwaci kaina kawai aka sa ihu na da ke ta.
Subhanallahi.
Kin da ki babanki, in babanki ne zaki da ke shi, oh aka raɗa mishi. To a ɗan lokacin ne fa sai na
Lokacin kuma shi ƙanin babanki ɗin nan yana gida.
Ya tafi.
To ya tafi.
Ai da safen ne ya turke dama ya gama min abin da zai min ya tafi, kan ma in zo a zo a tadda ni baƙin ciki kaka nan ya ji.
Da gasken kika mangare ta?
Ba manga wallahi, kwatan kaina zan yanda ta ja gashi na ɗin. Azum za ta bige ni. Ni kuma ina neman hanyar kwatan kaina ne, alaban da ke ta ba. Sai suka fara na dake ta, na yi kaza kaza.
A gidan.
Eh, aka faɗa kakana da safe ya kira ni. In babanki ne zaki yanda suka yi tun ɗauka yana zuwa yana da zafi zai ɗau gora ne zai, sai ya kira ni da safe, zaki da ke? Na ce wallahi a'a, akan kaza kaza ne, yaushe na dawo wai akan in kai niƙan talla. Ya ce to kawai sai suka ji ya fito fili ya ce ya sauke talla na a gida.
Ya ce ya soke gaba ɗaya.
Ya sauke talla na a gidan tunda ba wata ya kawo ni ba. Cikin gida ne. Ƙaton gida kowa ya zauna, in na ga dama ma in ɗaura tukunya na, in ba za su ba abinci ba ni ma in hura.
Ya ce.
Amma wahala eh ba zai ba, ya sauke min talla gaba ɗaya ba zan yi shi.
Ya goyi bayan ki.
Ya goyi baya.
Ai ko ƙarshe su kuma sai su haɗe miki kai a gidan ko?
Ya goyi bayana ya ce ba zan yi talla na. Eh an ɗan dai ta kumbure kumbure, kaga uwa dai duk da yarta ai ba za ta ji daɗi an goyi bayana ba. Tura haka dai zaman ba daɗi kwana biyu ku kama ka zo aka warware. To ba shine sanadiyan da na daina talla.
Kika daina talla gaba ɗaya.
Sai aikin gida kuma. Dan wannan 25 liter zan je in turo guda
To kuma can ai makarantar a can gashi Can kin bari lokacin kina aji nawa kika bar wancan?
bari. Lokacin ina na shekara fa bai rufe ba dan ban ma je SS2 ba.
A lokacin kika bar makarantar.
Lokacin eh.
To da kika dawo nan fa?
Da na koma can ɗin, sai zaman kawai na je na ɗan ci muka fara ci gaba da zama haka a ƙasa ɗin, har yanzu ba makarantar. Na fara zama, eh, na fara zama a ƙasa, muka ɗan fara na aka sauke min talla.
Eh, a lokacin.
Sai ya zama na aikin gida. Ni zan yi tuwo da rana, in za a kai gona ma ma'aikata, ni zan yi girkin da za a kai ma'aikata, zan je in turo wannan ruwan in zo in ɗaga in juya a drum. Wallahi ni zan ɗaga in juya duk dai wasu aikin gida, gurin raguna ni zan share tunda bana fita talla. Komai na gidan ni zan yi.
Wataƙila ma gwanda ki fita tallan.
So dubu ma, don akwai wata tana yin awara da yamma, ni zan tace mata kwano biyu. Duk wacce take aikin awara ta sani kwano ba shakar shakaɗai huɗu. Ni zan yi tacatta in dafa. Sai a masu talla dai su je, ni dai tunda na samu an sauke min a komai dai su ce kakana ne ya ɓata ni. Shi ya tsaya min.
Don haka yanzu gwanda a hora ki.
Gwamma a hora ni.
To.
Na yi ta horon nan, na yi ta horon, ana cikin haka da iko Ubangiji sai aka buɗe bodi.
Aka buɗe bodin makaranta, makarantunku.
Makaranta, Aka koma. Eh, kawai sai gashi na gama ya shigo. Na ai afa an buɗe makaranta. Ce masha Allah, ce maza ki shirya. Ki tafi, akwai abokin wani, ba ma faɗan shi ba kenan, akwai abokin wani nan, bari in kira shi a gurin sai ya je ya miki hanya. In dai ba sai kun sake sabon registration ba kaza, ai za ku je ku ɗaura ne daga inda kuke. Na yi murna. To a nan ne fa kaga wa'incan sun gama makaranta, ya zama na ni.
Haka.
Gashi na jawo kaina na daina talla. Abin da yake kawo mana kuɗi.
Haka.
To wa zai mun shopping ɗin tafiya makaranta?
Shi zai miki mana.
To in kakana ya ɗauki kuɗi ya bayar, sai ya ba da ya ce su bani in yi abu, sai a karɓa kuɗin.
Ba za a baki ba.
Ba za a bani ba, sai a karɓa kuɗin a ce za a ma, sai a ɗan tsatsakuro abin da ba zai kai ka wata 3 ba. Wata 3 fa ka manta ba visiting.
Tunda da nisa.
Babu wanda zai je maka, babu wanda zai tuna da kai, babu komai. Wata 3 za a babbaka abin da bai kai wata ukun nan ba. Ka tafi makaranta.
Kuma ke ba sai ba kuna da fahimta da shi ba, ba sai ki gaya masa ba?
Ai babu wannan daman gaskiya a wannan lokacin. Ban taɓa irin tunkarar shi na ce abin da kake bani baya iso ni. Baya wadata ta haka dai zaka ga zan je da ke na saba rayuwar manejin a takure dai a makaranta.
Haka.
Omo, sabulu duk ƙanƙantan shi in ya rage zaka ga ina da tattala abuna. In wanke, dan wannan lokacin girma ya zo da tun da aka yi a JSS ba za a yi shi ba.
Haka.
Ina SS da na je ma SS2 direct na jona.
A da kika je da kuka koma makarantar boarding ɗin.
Da muka koma makaranta SS2 kawai na je na jona. To akwai wanda suka tama ni yan JSS lokacin suka ce za su dake ni. Da ikon Allah da ta da ita kuma SS1, kaga ina sama da ita ko?
Haka.
Tama wanda ta yi za ta dake ni, sai Allah ya ɗora ni, ni ina 2 ita tana
Dan wancan ci gaba da kika yi karatu a cikin gari kin wuce ta tunda ita zama ta yi a gida.
Zaune, eh, na wuce ta. Sai kuma makaranta da ikon Allah akwai malamin da ya san rashin jinmu. Ana neman prefect ɗin da za a ba waccan nan ba za ta iya a bata house captain.
Ana neman wanda za a ba wa.
Za a ba su prefect haka na makaranta. Sai aka bani house captain na hostel ɗin.
To.
Duka. To kaga rashin jin da muka yi, duk wani hanyar escape na san shi. Babu yaron da zai zo ya nan gaba a gabana dan na san sirrin.
Hanawa zaki?
Na san sirrin, ai sai dai in kalle ka.
To.
Aka bani. To matsalar dai gashi kai irin dai a ce sele ne da ake cewa a zamanin nan ga waye, sai dai fa ta fannin Yau sai dai kuma na yi ƙasa ta fannin me zan ce, ta yaya zan misalta abin ne.
Kowa an san ki a gurin.
Gashi dai kai popular, ya kamata a san ka ta wajen gayu, ba za ka je dining ba saboda ka fi ƙarfin shafa mu ne a gaba. Saboda babu rashi. Ba za a bani abin da zai wadace ni ba, ban waye ba dai Babu, eh.
Daga gida.
Na zo dai ina wannan zaka ganni ni kaɗai, ba na haɗa lokana da kowa saboda rufuwan asiri na.
Saboda ke ɗan kayan da kike zuwa da shi ba su da yawa.
Tattalawa, eh, babu wanda zan haɗa ka in an je za a haɗu ƙawaye sai su haɗa kai a ci ma abinci tare, ni kaɗai abuna.
Saboda kuma ba wani abu ne yasa kike wannan ba, saboda babu ne.
Eh, saboda babun. To babu ba mai zuwa maka, ba wanda zaka kira in oman ka ya ƙare a kawo maka, kakana yana nisa. Wannan wayar da na taɓa ɗaukowa wannan lokacin ka gane babu ita, kuma bodi ma ba a barin waya. Musamman ba a barin waya. Haka dai rayuwa, sai fa an yi hutu. Sai in dai kakana ji lokacin hutu ya ƙarato sai ya turo min kuɗin mota. Sai in tafi gida. Haka na Ta wajen direbobi.
Ta ina yake turo miki kuɗin mota? To.
Direban da za su shigo masu ɗaukan mu kenan a tasha. Ko kuma za a ko wasu 'yan mata wanda na gaya maka lokacin da za mu bar makaranta ko ta yayanta ya zo ya karɓe mu a wancan lokacin.
Haka.
To in za a kawo kuɗin motansu sai a haɗo da nawa. Abu ɗaya ne kaga da a ce mahaifiyarka ce a gidan ta san lokaci kaza abincin wane ya kai ƙarewa.
Da naki.
A yi mata a bayar a kai. To ba sa tunasar da shi wannan gaskiya bai sani ba, shi dai yana iya kuma yana ga yana bani kuɗin da zai ishe ni har in dawo.
Inda a ce mahaifiyarki ce ta yi miki ba. Haka. Haka.
Ashe kuma ba haka ba ne ba.
To.
Sai aka tafi, na dawo kenan hutu na farko. Na dawo. Ah, na ce to ni nake wahala a gidan nan.
Ba a bani a wannan fa lokacin ƙaramin tunani na ban kai 18 ba, na ce ai idan na cire hakkina ba laifi ba ne ba. Tunda dai aikatau nake yi ana bani abinci.
Haka.
Na ce to in na cire hakkina ba laifi ba, sai na fara cire irin 50, 100 sai in kai a ajiye min.
Amin.
A kuɗin sana'a su in sun kawo.
Kuɗin sana'a ta me? Ba a lokacin kin daina talla ba?
Na daina talla, eh, in yaran sun je ai na ga maka ni ce na zama kaman ina gida. In dai har an kawo kuɗi, eh.
Ke ce kike aiki kaman tacewa da sauransu.
Eh, wanda ya je talla in ya dawo kawo kuɗi sai in cire rabona.
Ke yake kawo wa gida?
Eh, ni za a kawo, ni ce a gida sai in karɓa.
Sai ki cire 50?
50 ɗita in aikan fulawa ne aka ce ka je in je in siyo kayayyakin wannan.
Dama wancan aikin da kike ba biyan ki ake ba.
Ba me ba wanda yake biya na. Nace to tunda ba za a min abin da zan je makaranta ba, lokacin zaka ga yara da abubuwan masu kuɗi haka da irin provision na masu kuɗi, kai kuma a naka babu.
Sai Babu.
Babu. Sai na yi tunani na ce Gashi kuma mukami, kana jin kanka kai ma ba za ka je karɓan abinci ba.
Ga kuma muƙami. Haka.
In an ba da abinci a ganka da kwanon abinci kana zuwa, in ka ba yara ma gulma dai ba zai taso ba, ce ai na ɗauko sister wace abinci jiya, miyan kuka ma ashe suna karɓa. To kaga duka dai akwai irin wannan.
Su dama a ka'ida su wa'innan masu muƙamin ba sa karɓa.
Eh, an san private ai ba sa irin karɓan abincin da ba shi ba, sai irin abincin da yayi irin wanda an san ran da aka yi nama, ana yanka nama kowace Talata.
Ya yi musu. Haka.
Da wannan lokacin in yalo ne in ne duk ana kato prefect zaka gansu, in karyan safe fanke me zaka gansu a gurin, amma ban da irin su miyan kuka wannan an san ba sa.
Kuma an san ranar da ake yi.
An san ranar da ake yi. In yaro ka ba za a zo a kafa dandalin gulma ka a wasu, gashi kuma ina da zafi.
Haka.
Ka san ka zama mugu a guri ma ba a yin ka. Dole dai ba muguntan ba ma na san sirrin su kaf, ba a yi min escape in bari. Wannan kuma da take neman ta tama ni sai ta zo a ƙarƙashi na.
Yanzu a ƙarƙashin ki take.
A ƙarƙashi na take, sai na raba shara da ita, na ce kuma dole sai ta yi. Dole ni ai da na san sirrin kawai sai na sunaye kowa tsakiyan dare sai na zo na tara 'yan matan na sai ta kowa ya bacci sai na fito da kowa.
To.
Na ɗauki suna na ce to wa ku za ku share guri kaza, ni ba zan dinga fitowa ina buga muku shara ba.
Kawai su tashi da kansu.
Eh, ku tashi da kanku, in na fito inda dai na ga ba a share ba na san su waye. Na san inda zan nemo ku. To kuma wannan lokacin ya zama wanda aka kama duk daga baya ne, ba su ma san me bodi ba. Ba su ci azabar bodi ba, eh.
Wanda aka kawo.
Ba su ma ci azabar bodi ba. Mu da muka zauna cikin iyayenmu da wannan lokacin ma duk kusan sa'annin juna ne, amma lokacin da nake da son Allah ko ta sa'an mamata ma. Gingima gingima ne lokacin. Da aka zo aka buɗe bodin kuma duk mu yara ne a ciki. Babu manya.
Haka.
Haka dai muka tuttura sai nake tara wannan kuɗin.
Wannan kuɗin wanda idan kika suka dawo sai ki cire kuɗin ɗan aikin da kika yi musu.
In aje ka in aika na suka yi canji ma ni sai in san kame ni dai yana tara fita nake dubawa.
Ai sata kike.
To a wannan lokacin ai ba ƙarya ai. A wannan lokacin dai tunanin da nake nace ai aiki nake musu.
To.
Kuma ba su biya na haƙƙi na, in an karɓi nawan ma ɓoyewa ake yi. Sai na je na samu wata nace ragewa ake, sai na samu wata nace zan dinga kawo miki ajiya, tace eh ki dinga kawowa, sai take tara min.
Ita ma kuma ta san aji ɗiba kike.
Eh, ta san dai a kuɗin su nake cirewa. Na ce mata ni fa baba na ake ba, gashi dai in canji ya rage ban na bayarwa, sai ki tara min tunda ni ma in kakana ya bayar ragewa ake. To kaga baka samu dai wanda zai ce maka kar ki yi ba. Abin da kike yi ba daidai ba, sai in tara.
Kawai sai ki sai ta ajiye miki.
Eh, in aka suka tara min abin da suka tara min bana cewa a ƙara, bana cewa a rage, kar kawai nake kallon su, duk abin da aka ɗauka aka bani sai in karɓa.
Saboda kin ta ɓangare wancan ɓangaren su ma kin sibare musu nasu.
Akwai wata ƙawata da muke makaranta, sai in tsaya a garin su.
Haka.
In na tashi tafiya hawa mota sai in yi rabin tafiya yanda na saba, sai in tsaya a garin su in yi wannan siyayyan daban da shi, in ƙara su omo na su me da kuɗin.
Haka.
In haɗa washe gari in hau mota in yi tafiya ta makaranta.
A makaranta kin ga in kika je za a ce daga gida kika zo da shi.
Haka nake. Daga gida na zo da shi. Na gama siyayya na kafto don ko aika ma baka isa ka aiki mutum ba.
A makaranta.
Wannan lokacin eh, kwatsam sai wani ranan ana neman maset calculator, sai na ce a'a wa zan kira, kawai sai mamata ta faɗo min a raina.
A makaranta kenan.
Eh, sai na je.
Lokacin kina da waya?
A'a, bani da waya, ai nambanta da na riƙe har gobe nambar ta na fara riƙewa a duniya.
Haddacewa.
Da dai da uwa. Sai na haddace. Sai na je na bayar wa malami na ga aka kira ta, sai na faɗa mata ga abin da nake da buƙata, sai ta ce to zan bayar a kawo miki wani. To wannan lokacin da ta tashi ita ma sai ta yi min siyayya dai irin na 'yan birni.
Ta aiko miki da shi makarantar.
Ta haɗo min da shi, eh, da su wannan kayayyakin. Abubuwa dai da yawa ta aiko min da abin da na nema ɗin da kuɗi ta ba wa wani ɗan uwanta ya kawo min makaranta.
Cikin makaranta.
Cikin makaranta, eh. Sai na ji daɗi da aka ce ana neman wace ranar kamar In zuba ruwa a ƙasa in sha.
Ke ma gashi kamar an kawo miki visiting.
Ka ji, eh, an zo an ce an buga ana neman ka. Yana ma mutane daɗi, dan kowane Asabar zaka ga ina kuka in dai ina bakin gate duty. Iyayen wannan su zo, wancan su zo, kai fa Eh, don wasu ma in iyayen suka zo, in ka kira musu ɗansu sai ka su baka 200 haka.
Ke kuma iyayenki shiru. Allah sarki.
In ka kira musu ɗansu ya ji daɗin za su.
Wataƙila kuma kin gama tattabkan 'ya'yan ma wataƙila.
Ba ai wasu. Wata kuma in suna jin neman irin junior suna neman gurin zama a gurin ka, irin karka da kesin an yi visit, za su ɗebo abinci sai su kawo maka.
Sai su baka.
Suna neman gurin zama fada. To a duka dai haka dai ake tutturawa, in ka karɓa ka aje, in dare ya bi dare ka ci abincin gida, ana marmarin abincin gida. Komin rashin daɗin shi dai na gidan na gida ne, sai ka ci.
Haka.
Ka zauna. Da ya kawo min wannan visit ɗin na ji daɗin shi sosai. To ina wannan da na gaya maka 'yar uwar mun ce. Wanda take sama na. Kaga dai garin mu ɗaya.
Haka.
Akwai abin ya min ciwo, sai aka samu wanda ni da shi mun fi kusa. Ni da ita kaga mun fi kusa a alaƙa. Sai ta zo wancan visiting.
A makarantar. Ta zo ma
Wannan ɗayar kawai gari suka haɗa.
Ta zo mata visiting?
Ta zo mata visiting. Sai aka aika ana kiranta kuma wai sai ta ce ki zo ki raka ni wace, ina dai bakin gate kawai na ganta wai ana neman wace.
Kuma kun fi kusa da wancan.
Kuma mun fi kusa, alaƙa ta kusa ma sosai.
To me yasa ta zo mata tunda ba su da alaƙa?
Kawai gari mun dai haɗa gari, ita ma ta san sun haɗa gari kenan, kaga ta zaɓi ƙawance ma zan ce ko me.
Ƙawarta ce akan 'yan uwantaka.
'Yar ɗakin ta wai a faɗar su a wannan lokacin, ni kuma 'yar uwan mijinta ce. Dan mijinta ƙanin ubana, uwa ɗaya uba ɗaya.
Sai ya zama to ko ko Ita ma ɗin kin mata rashin.
Ta je gurin wancan ta zo wancan. Ban zauna a gaban su ba ma wannan lokacin. Ban ma taɓa zuwa gidanta ba.
Haka.
Sai ta zo mata ta ka abinci.